Yanzu an zo an karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Haram wata bintu Milhan, wadda da ita da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ‘yan uwan juna ne, kuma dukansu muharramai ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka kamar irin su waɗansu malamai irin su Ibn Abdul Barr, wasu suna ganin cewa sun haramta, wato ta haramta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi ta hanyar wato ‘yan uwantaka, wato ta fuskar mahaifinsa ko ta fuskar kakansa. Amma su suna ganin a'a, ta fuskar nasaba ne ba, wanda ko mace da take muharramarka to za ka iya keɓewa da ita, za ka iya magana da ita. Don haka sai ga wani malami ya fito da sunan malanta, kila ma ana ce professor, sai ya ce wai duk hadisin da ya tare ya wato ya tauye daraja Annabi sallama ba za a yarda da wannan hadisin ba. Kaga wannan ƙarya ne. Ba wani hadisi da in dai ya inganta da dukkan ƙa'idoji na inganci a ce wannan hadisin ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙarya ne. Shi sa malamai suka ce, shi sa za ga Imamu Zuhri, kamar yadda yake a cikin littafin wannan Khatibul Baghdadi na Al-Faqih wal Mutafaqqih, ya faɗo ta kallama ya ce: "Sallimu lis-sunnati wala tu'ariduha." Kawai ku sallama wa hadisi ya in annabi ya ce kawai ku sallama. A Allah ba ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Shi sai ya ce ku sallama wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kokawa da ita. In kaga sunna ta inganta, to ba sunna ingantacciya da ta tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce in kaga wani ya zo ya ce hadisi ya tauye darajar Annabi sallama, to abu biyu ne a ciki: ko dai mummunar fahimta gare shi, bai fahimci abin da ake nufi ba, ko kuma ya yi mummunan tawili. Amma in dai zai fahimce shi yadda magabata suka fahimta, to zai san wannan babu matsala a ciki, babu matsala a ciki. So da yawa in kana so ka fahimci Annabi sallama, ka fahimci al'adu na Larabawa, ka faɗi al'adun Larabawa. Shi san an zo an faɗi wani abu sai ka ce a wannan ai bai dace, bai dace ba. Kai ne shari'a? Har a samu mutane wai professor guda fa wai ya ce wai duk wani hadisi da ya ci zarafin Annabi sallama wai ba za a yi aiki da shi ba. Ina hadisi ya ci zarafin Annabi sallama? Ku dai kuna da mummunar aƙidar ku da kuke ganin cewa ba za ta zauna ba sai kun sa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Wannan addinin sai Allah ya ɗaga shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah. Wannan shine ka'ida. Kaga mutum ya fito yana faɗar ka'idar da malamai ba su faɗe ta ba, kawai da molanka ya faɗe ta, da molanka. Kuma a daidai mutum yana magana da jahilci, kuma yana ƙoƙarin jahiltar da mutanen da suka faɗa abin da yake shine daidai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Bukhari da Muslim ba yadda za ka yi da su. Daga ran da aka rubuta Bukhari da Muslim zuwa yau, al'umma sun karɓe su a matsayin masdari da suke koyo addini a ciki. Na kai ba za ka isa kai wani abu ba, za dai ka iya zuwa kai hayaniya ka tafi. Har ma shi wannan yana wata magana, wai yana cewa wai in dai za a karanta irin waɗannan hadisan, to lallai Abdul Jabbar ba a mai adalci ba saboda ilzami ne. Sai na ce to ko dai malam bai san me ilzami ba, ko kuma son zuciya ya sa ya faɗi maganar da ya faɗa. Ɗaya daga cikin biyu ne. Mutum ne ya zo ya karanta hadisi, ya fassara hadisin da kalmomin da ba sa cikin hadisin, ya faffaɗa wa Annabi sallama magana yadda yake so, aka je aka titsiye shi.
Aka ce ya faɗi wannan lafazin da yake fassarawa, ya faɗi ina suke a cikin hadisan, ya kasa. Domin wani son zuciya a cikin wannan. Amma sauran hadisai da ake fassara, in ka zo za a nuna ma inda suke. Kawai dai abin da nake ba wa ɗaliban ilimin shawara, mu ringa karanta hadisi tare da sharhin malaman hadisi. Ba wani littafi da zaka samu babba na hadisi face sai ka samu an mai sharhi kala-kala. Sai kaga an mai sharhi kala-kala, malamai sun faɗi maganganu kala-kala. Sai ya kalli wace magana ce ta daidai, sai ka zo kai bayaninta. Kan mu ringa fassara hadisi da molanka. Muna gane? Amma da duk lokacin da aka karanta ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji wani ya ce wai ya tauye wa manzon Allah sallallahu alaihi daraja, wallahi ɗaya ne daga cikin abu biyu. Ko dai yana da mummunan fahimta, ya yi wa hadisin mummunan fahimta, ko kuma ya masa mummunan tawili, ya mai mummunan fassara. To wannan shine abin da zai sa ya faɗi wannan. Da haka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuta yake kai mutum. Shi yasa ya ce walladina yu'duna Rasulallahi lahum adabun alim. Allah madaukin sarki ce yahlifuna billahi lakum, za su ringa rantse muku da Allah. Ma'ana za su ringa rantse muku da Allah. Me yasa za su rantse muku da Allah? Shine liyurdukum, dan su yardar da ku. Yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'an fihi intiqasun lirrasul sallallahu alaihi wasallam liyurdukum bitilkal ayman. Za su rantse muku cewa su ba su faɗi komai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka yi masa. Na karanta hadisin cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Mustadrak na Hakimun Nisaburi. Za su faɗi magana sai zo su rantse muku cewa ba su faɗa ba, ba su tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kuma ayan na nufin yahlifuna lakum annahum ma takhallafu anil ghazwi illa li'udrin, ko kuma an je yaƙi saboda munafukai ne sun ki fita dan a kayar da muminai, sai zo su ringa rantsewa cewa wallahi uzuri ne yasa ba mu fita ba. Su ringa rantsuwa suna cewa uzuri ne. To duk suna yin wannan ne dan ku yadda da su. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yarda da su, su yarda da su, su nemi yardar Allah, su nemi yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kanu mu'minina, in sun kasance mu'mine ne su. To a nan gurin akwai wata magana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bayan an ce Allah da manzansa aya biyu kenan, kaga sai a ce ahaqqu an yurduhuma, amma sai aka ce me ahaqqu an yurduhu, shi suka fi cancanta su yadda, su nemi su yardar. To a wannan gaba malamai suna yin magana guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce a asalin ayar shine wallahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Yadda shine asalin maganar, wallahu ahaqqu an yurduhu, mun gane, wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To amma saboda kar a maimaita, kuma samun na farkon ya tabbatar da na biyun, kawai sai aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'min. Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yardar da su, su nemi yardar su in sun kasance mu'mine ne. Wannan ita ce magana ta farko. Wasu malaman suka ce dalilin da yasa aka faɗi wannan magana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, suka ce saboda asalin yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da alaka ne da yardar Allah. Da haka to sai aka mai da ita abu guda ɗaya. Muna gane? Sai aka mai da shi guda ɗaya, aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ma'ana in kanu haqqan mu'minina falyurdullaha wa rasula. In sun kasance mu'mine ne da gaske, to sai su nemi su yardar da Allah, su yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ne daga cikin halin munafikai rantsa-rantsa akan abin da ba gaskiya suke a kansa ba. Allah ya ce alam ya'lamu, shin waɗannan munafikan ba su sani ba ne, annahu man yuhadidillaha wa rasula, cewa duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ki Allah, duk wanda ya ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fa anna lahu nara jahannam, lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta ko zai daɗe a cikinta. Dhalika al-khizyu al-azim, wannan shine tabewa, kaskanci mafi girma, mai girma, a ce bawa ya je ya shiga wutar jahannama. Fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi kuma zai dawwama a ciki. Dhalika al-khizyu al-azim. To wannan wato taɓewa ne da kunyata mai girma a ce ka shiga wutar jahannam. Shi yasa kana neman mutum kaskantacce, to ka samu wanda ya zanto cewa yana kin Allah, yana kin manzon Allah, ko yana saba ma Allah, yana saba manzon Allah sallallahu. Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adallin. Kataba Allah la aglibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Allah ce lalle waɗanda suke kin Allah da manzala sai salma su wannan su ne mafiya kaskancin mutane. Kuma Allah ya rubuta ya zarta cewa zai yi rinjaye shi da manzansa. Shi sa duk yadda ka zo kana yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yadda ka iya, kaskanta za ka yi, dan shi zai rinjaye shi da Allah da mu'mini. Shi sa wani gurin ya ce inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Nan ma ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wani gurin ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Sai Allah ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun mutane yu'minuna billahi wal yawmil akhir da suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna son wanda yake kin Allah yake kin manzon Allah, suna son wanda yake saba ma Allah yake saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko da iyayensu ne, au ikhwanahum au ashiratuhum, ko da danginsu ne, ko da ƴan uwansu ne. Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya karfafe su da wani ruhi daga gare shi. Sannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, zai shigar da su aljannati wanda korama suke gudana a ƙarƙashin su, kuma za su dawoma a ciki. Sai kuma Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kuma ya ce ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, ku saurara lalle rundunar Allah ita ce za ta rabauta, su ne marabauta. To don haka bin tafarkin munafukai ba daidai ba ne. Duk mutumin da zai zo yana inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafiki ne, ko ya ce shi musulmi ne munafiki ne. Ka ringa inkarin sunna, hadisi ya inganta da ka'idoji na ilimi, ka zo kana tawili, wai kana cewa wai ko hadisi ya inganta in dai zai tauye darajar annabi, wannan jahilci ne ko son zuciya. Ba wani hadisi ingantacce da ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya daga ta. Sai dai idan mutum yana da mummunar fahimta ko mummunar fassara ko mummunar tawili, to mutum sai ya je ya faɗi wannan. Da haka duk wanda sai ya zo suna fakewa su yan bid'a da cewa ai an zalunci Abdul Jabbar, wallahi tallahi ba zalunce shi ba, ba wani zalunci a ciki. Ka faɗi magana an ce nuna inda take, ya kana malami za ka faɗi maganar da ba za ka iya nuna inda take ba? Ya za ka yi wannan? Kuma sai a su ɗauko maganganun wasu daga cikin Ahlus sunna wanda ba irin wannan ba ne, wai sai iri ɗaya ne. Ya mutumin da ya karanta hadisi ya fassara, ya ɗauki maganganun malamai ya bayani, za ka daidaita shi da wanda ya bayani da molanka? Da molanka ya za ka daidaita su?
Ai wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Ba daidai ba ne. Tilka idan qismatun dhaiza, wannan zalunci. Mana gane ha? To da haka Allah madaukin sarki ce fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Salat alayhi.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Nam Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa iya daga cikin halayen munafukai yaquluna alqawla bainahum, sai su je su yi maganganu a tsakaninsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci. Thumma yaqulun, sannan sai su ringa cewa asallahu alla yufshiya alaina sirrana hada. Ma'ana muna fatan Allah kai ya tona wannan sirrin namu cewa mun zo mun ga annabi magana, mun ga musulunci magana. Ma'ana suna jin tsoron wannan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahdharul munafiquna, munafikai suna jin tsoron an tunazzala alaihim sura.